Waye ne sila? Ni ne. Amma idan na zo na ɗaga Kur'ani a kan shi, shikenan. Duk abun da mutum ya yi zai gani aini bil aini. Allah ya sa mu dace. Mai gida, wannan idan kana son kuɗi, kana son duniya a san ka, kuma kana so dai ka yi abun ban al'ajabi, ka nema mahaifan jaki. Sai ka nema almakashi mai kaifi, don shi in ya bushe yana da ƙarfi. Ka yayyanka, ka yayyanka, ka yayyanka. Wannan ɗin ganyen fa da fure na gida, sirri nake so in baka yanzu fa. Babban sirri ma wallahi, wanda ka daɗe baka taɓa ji irin shi. Insha Allah, wannan ba. Allah. In kana da mahaifan jaki ka daka ganyen, sai ka shanya. Don Allah mai gida, idan gari ya waye, tun kafin ka yi wa kowa salamu alaikum, tun kafin ka yi alwala, ka riƙe kaɗan kawai ka zuba wuta ka yi hayaƙi. In hayaƙin ya shiga jikinka, in za ka yi wanka ka yi, in za ka yi alwala ka yi. A ranar za ka ga canjin, za ka ga ikon Ubangiji. Mai gida, inda muke yau, wurin da muke yau na a duniyan nan, ba na neman kwastom. Na biyu, ba don kuɗin mutum nake aiki ba, don Allah nake. Wayansu ba za su iya yi wa kansu, suna kiran mu. To in ka kira ni in ma aiki, aiki na akwai tsada. Kuma in baka biya ba, ba zan yi ba. To shi ne tsakanina da wayansu mutane. Wayansu suna samun kukan rai saboda suna karɓan kuɗin al'umma da suna. Amma za mu yi maganin su a kwanciyar hankali ma, insha Allah. Har yanzu yaɗiya. Wannan yanda yake haka ka shanya. Mai gida, sirri zan baka na ban al'ajabi. In ka shanya ya bushe kararau ka daka. Idan ka daka, ka daka, ka daka, ya yi laushi sosai, sai ka nemi fatan bakin kuliya. Shi za ka ƙona ne, tokan sai ka saka a kai, a kan garin wannan ɗin da ka daka. La ilaha illallah, sayyidina Muhammad. Ka nema gashin ɗawisu ko guda biyar ko guda shida ne. Ka ƙara haɗawa, mai gida, la haula ne. Kuɗi za ka samu ne har kai da kanka za ka yi mamaki. Mai gida, na yi wa kaina. Ni da nake zaune na ce ma in kai kaza za ka samu, kai kaza za ka samu. In ban samu ba, ba zan gaya maka yi ba saboda yaudara ne. Amma Allah ya riga ya bani, ni ma zan baka in ka ga dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.